بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A zaman da ya gabata mun ji yadda ɓangarori guda biyu suka wayi gari a safiyar ranar 10 ga watan Muharram. Sannan mun ji adadin waɗanda suke tare da Imam Hussein, waɗanda suke za su iya yaƙi su ba shi kariya, cewa adadin su bai wuce mutum 72 ba. Sannan mun ji adadin rundunar maƙiya, wanda mun ci adadin su ya kai mutum 80,000 ko 75,000 ko 70,000. Sannan mun ji yadda wannan tawagar akan asasin niyyar da suke ɗauke da ita, su ma an kasa su gida uku. Waɗansu sun zo da niyyar su kashe Imam Hussein, kuma suna ganin cewa daidai ne su kashe Imam Hussein ɗin. Suna ganin cewa lada ma za su samu kusanci zuwa ga Allah. Wasu kuma sun zo da niyyar su kashe shi, kuma komai zai faru suna ganin sai sun kashe shi ɗin. Amma sun san cewa kisan ba daidai ba ne. Sun san cewa duk wanda ya kashe Imam Hussein a ranar lahira sakamakon shi wuta ne. Amma duniya ta rufe musu ido, suna ganin cewa ko da ku sakamakon su a ranar lahira wuta ne, za su aikata don su samu wannan duniya da suke kwaɗayinta. Sannan akwai waɗanda kuma suka zo ala tilas, ba don suna so ba, an tilasta su. Sun san a yaƙi 'ya'yan annabi Muhammadu ba daidai ba ne, amma kuma ba su da ƙarfin imanin da su kasance tare da Imam Hussein su taimake shi. Saboda haka ba don suna so ba suka shiga cikin rundunar maƙiya Ahlul Baiti alaihi wassalam. Saboda haka bayan gari ya waye, tunda akwai wanda suke sun matsu gari ya waye saboda su je su sheƙar da jinanan bayan Allah, sun matsu tun cikin dare suke ta kewaye gurin akan dawakinsu. Mata da yara suna jin ƙarar dawakin nan ana kekewaya su, wani lokacin ma da ƙarar ƙarfe, alamun masu dawakin suna ɗauke da makamai. Saboda haka mata da ƙananan yara sun kwana cikin tsoro da razani sakamakon wannan. Saboda haka gari ya waye, da gari ya waye wasu daga cikin rundunar suka to akan dawaki suna kekkewaya kafin lokacin da za a fara yaƙi. Da suka biyo ta bayan tantunan su Imam Hussein alaihi salam, sai suka ga ba zai yiwu su shigo ta nan ba, saboda an haƙa rami wanda zai hana mutum ya biyo ta gurin ya zo ya shigo wasu Imam Hussein ta baya. Sannan an kunna wuta a cikin ramin ta yadda ko da ma mutum yana da doki mai ƙarfi wanda zai iya takur dokin ya tsalle kwanan ramin, to wannan wuta za ta sa dokin ya ji tsoro, ba zai iya ba. Saboda haka suka waye gari suka ga a bayan tawagar Imam Hussein an haƙa wannan ramin kuma an kunna wuta.
Hakan ya ƙona musu rai, ransu ya ɓaci ganin wannan abu ɗin, wannan dabara da Imam Hussein ya sa aka yi. Saboda haka daga cikin mutanen da suka zo ga wani abin sun kewaya, sun kewaya, sun ga ba ta inda za su shigo ta baya. Sai ɗaya daga cikin shi ya ɗaga murya shi ya magana, ya kira sunan Imam Hussein ya ce ya Hussein, ya ɗaga murya yake cewa me yasa ka kunna wuta? Kana gaggawan ka shiga wuta ne tun kafin ka je lahira Allah ya ƙona ka? Shine sai Imam Hussein ya tambayi mutane, shi yake ce mishi, yake ce musu wannan mai maganar kaman Shimr ne ko? Sai mutane suka ce mishi eh, Shimr ne. Sai Imam Hussein yake ce mishi kai ka fi cancanta da ka shiga wuta ba ni ba. Wannan amsar da Imam Hussein ya bashi ta ƙara fusata shi. Sai Muslim bin Aus ya ce da Imam Hussein, ya ce Imam, wannan mutumin mutum ne masharranci, saboda haka ka ba ni izini tun yanzu na sa kibiya na harbe shi, na harbe wannan fasikin. Sai Imam Hussein sai ya ce mishi a'a, kaka harbe shi. Ya ce ni ba na so ya zama ni ne na fara yaƙar su. Kamar dai yadda irin wannan ta faru da Zuhair lokacin da tun kafin Umar bin Sa'ad zo da rundunar shi, tun lokacin Hur ne shi kaɗai da rundunar shi, da Zuhair yake cewa Imam, waɗannan mutanen tun yanzu gara mai yaƙe su kafin su ƙara yawa. In suka ƙara yawa yaƙi da su zai fi wahala. Imam Hussein yake cewa ba na son na fara yaƙar su. To sau tari wasu daga cikin masoya Imam, sahabban shi, sun yi ta yunƙurin Imam ya ba su dama su tun yanzu su fara. Imam ke cewa musu a'a, ba na so ni na fara yaƙar su. Bayan Shimr ya zo ya faɗi wannan magana ta rashin ladabi ga Imam Hussein alaihi salam, da yake mutane sun ci gaba da zuwa suna kekewayewa daga cikin rundunar maƙiya, wani mutum ya zo shi ma ana ce mashi Abdullahi bin Hawaza. Shi ma lokacin da ya zo ya kewaya ya kewaya ya ga ko'ina an haƙa rami ta baya kuma an sa wuta. Shi ma sai ya kira Imam Hussein yake ce mishi ya Hussein, ya ce mishi abshir ya Hussein bin nar. Ya ce ya Hussein, ka yi wa kanka albishirin shiga wuta. Sai Imam Hussein ya ce mishi kalla. Imam Hussein ya ce mishi ni idan na mutu zan je wa Ubangiji ne Rahim, Ubangiji mai tausayi, wurin shi zan je. Sai Imam Hussein ya tambayi mutane shi ke cewa shi kuma wannan wane ne shi? Sai suka gaya wa Imam Hussein sunan shi. Da suka gaya wa Imam Hussein sunan shi, sai Imam Hussein ya yi mishi addu'a, yake ce mishi, yake cewa Allah ka kewaye shi da wuta. Saboda haka yin wannan addu'a ta Imam Hussein ke da wahala. Dokin da wannan mutumin yake kai ya hau yake kan shi, sai dokin ya firgita, Ya tsalle ya zabare fita a guje har sai da mutumin nan ya faɗo. Ya faɗo, amma kuma ƙafar shi ta maƙale a jikin siddin da aka ɗaura a jikin dokin. Saboda haka dokin ya dinka gudu da mutumin nan a cikin wannan kwazazzabo na sahara, yana buga kanshi a jikin duwatsu da kututturen bishiyoyi, haka da ya ta bubbuga mutumin nan har mutumin nan ya mutu. Sauran mutane suna kallo. Akwai wani mutum shi ma ana ce mishi Muhammad bin Ash'ath. Shi ma da ya zo, mutanen sun fusata, sun ji haushin wannan dabarar da Imam Hussein ya yi. Shi yasa kowa in zai yi magana, magana ce ta fishi yake yi. Wannan mutumin da zai ke ci mishi, ya kai ɗan Fatima, ya ce wanda wannan irin matsayi kake da shi a gurin Annabi Muhammadu wanda sauran mutane ba su da shi? Kana da'awa, kana jin cewa kai kana da kusanci da Annabi Muhammadu wanda sauran mutane ba su da shi. Faɗa mana wani irin matsayi ne kake da shi. Sai Muhammad ya karanta mishi wannan ayar, ke ce mishi inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. Da Imam Hussein ya karanta wannan ayar sai yake ce mishi, ya ce mishi lallai kakana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana daga cikin Ali Ibrahim. Yace sannan itira na annabi Muhammadu, ‘ya'yan ma'aiki da jikokin shi su kuma suna daga cikin Ali Muhammad. Saboda haka su Imam Hussein suna daga cikin Ali Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma kakan suna da cikin Ali Ibrahim, dukan suna daga cikin mene wannan Allah ta'ala ya istafa ɗin su ya zaɓe su, ma'ana su zaɓaɓɓun mutane ne. Ba Imam Hussein ya bashi wannan amsar, sai ya tambaye shi ya ce wane ne kai? Ya tambayi mutumin sunan shi, sai mutumin ya gaya mishi ya ce ni ne wane. Shi ne sai Imam Hussein yake cewa Allahumma ari Muhammada ibn al-Ash'ath dhullan fi hadha al-yawm la tu'izzuhu ba'da hadha al-yawm abadan. Yace ya Allah, ka nuna wa wannan mutumin ƙasƙancin da ba zai ƙara ganin ɗaukaka ba bayan wannan ranar. Shi ma nan take shi ma dokin shi ya zabura, shi ma ya faɗo ƙasa, ƙafa shi ma ta maƙale a jikin doki, shi dokin ya ta gudu da shi har sai da ya je ya jefa shi a cikin wannan wutar da take cikin wannan ramin ya ƙone. Akwai wani mutum a cikin rundunar Umar bin Sa'ad da ya ga wannan abin ya faru sai tunanin cewa kai, wannan mutumin yani Imam Hussein shi ne ke da gaskiya ba mu ba. Saboda ya ga a gaban shi Imam Hussein ya yi addu'a sau biyu wa mutane kuma ga abin da ya faru da su. Daga nan mutum ya canza ra'ayi shi ya ce kai, ba zan iya yakan mutum irin wannan ba, wanda zai roƙi Allah take kamar Allah jira yake ya nemi abin da yake so a gurin shi ya mishi. Ta iya wani mutum yana daga cikin waɗanda suke ganin cewa yaƙa Imam Hussein shine addini.
Yanzu da ya ga wani abun ya yi tunanin cewar ya yi kuskuren fahimta. Saboda haka ya ta tunani, yana da cikin tunanin to yanzu ya zai yi. Shi dai ya gano cewa lallai Imam Hussein mutum ne mai gaskiya. In ko shi mai gaskiya to ba zai kuma a ce shi ma wannan ɗaya ɓangaren suna da gaskiya ba. Nan dai mutum na ya ta tunani, ya ta tunani, kawai sai ya tashi ya hau abin hawan shi. Ina za ka je? Ya ce shi gaskiya ba zai iya yaƙa wannan mutum ba, zai iya kashe shi ba. To amma kuma bai iya kuma je ya taimake shi ba. Saboda haka shi ya tashi hau abin hawan shi kawai ya bar gurin ya tafi shi. Bai yaƙi Imam Hussein ba, kuma bai je ya taimaki Imam Hussein ba, ya bar gurin. Daga cikin abubuwan da suke ta faruwa tsakanin ɓangarori biyu, rundunar maƙiya masu kare daular Umayyawa da kuma tawagar Imam Hussein. Mun ji yadda wasu daga cikin sahabban Imam suka ta neman izinin Imam su su fara yaƙi. Wasu ce Imam ka ƙyale na harbe shi, ko Imam sai mu yaƙe su yanzu. Imam na cewa a'a, ni ba na so na fara yaƙar su. Me yasa Imam Hussein ba so ya fara yaƙar su? Wannan salon na Imam Hussein na jin cewa ba zai fara yaƙa waɗannan mutanen ba matuƙar su ba su yaƙe shi ba, shi ne salo na duk wasu mutanen kirki da suke ƙoƙarin su shiryar da ɓatattun mutane. Su waɗannan mutanen ba kafirai ba ne, musulmi ne, suna sallah, amma me sun kama kan hanya ta ɓata. Wasu suna sane ɓata ne, wasu kuma bisa kuskure suna ganin abin da suke mashi ne daidai. Saboda haka su waɗannan ba kafirai ba ne, sunansu ɓatattu, munharifai. Saboda haka yawancin mutane na gari waɗanda suke ƙoƙarin dawo da irin waɗannan mutanen kan tafarki madaidaici, irin wannan shine usulubinsu, ba sa zuwa kawai su kama su da yaƙi. Musamman da yake sun san cewa suna da abubuwa na ilimi da hujjoji na ilimi waɗanda inda sun faɗa wa mutum mai rabo zai iya fahimta gaskiya kuma zai iya dawo kan tafarki madaidaici. Duk wanda yake da irin wannan hujjojin baya faɗa. Ko Bahaushe yana cewa mai abin faɗa baya faɗa. Saboda haka Imam Hussein shi ma irin wannan usulubin ya bi. Hatta a zamanin mahaifin shi Imam Ali alaihi salam haka ta faru. Imam Hussein yake cewa ni ba zan fara yaƙar su ba. A yaƙin Spain irin abin ya maimaitu ga Imam Ali, yake cewa ba zan fara yaƙar su matuƙar su ba su yaƙi na. Haka ma a yaƙin Jamal. Saboda Imam Hussein shi ma akan wannan tafarkin yake. Imam Hussein alaihi salam ya yi iya bakin ƙoƙarin shi don ganin cewa ya gamsar da mutanen nan cewa abin da kuke yi ba daidai ba ne. Ya yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen yin magana da mutanen nan don ganin ba a sheƙar da jini ba, don ganin ba a zubar da jinin kowa ba. Amma me wanda zuciyar shi ta riga ta makance, Bahaushe yana cewa wanda ya yi nisa baya jin kira. Amma duk da haka Imam Hussein ya ci gaba saboda me? Saboda fatan ko da Ba dukansu ba, wasu daga cikinsu su gane gaskiya ɗin. Ya ci gaba saboda koda tarihi ya zo ya hakaito cewa waɗannan abubuwan da suka faru akwai ɓangaren gaskiya, akwai ɓangaren ɓata. Kuma duk wanda ya karanta abubuwan da suka faru a tarihi, musamman wanda ya shafi wannan waƙiyar ta Karbala, zai gane haka sakamakon bayanai da Imam Hussein ya rinƙa yi waɗannan mutanen. Zai gane cewa lallai gaskiya ta bayyana kuma ɓata ma ya bayyana. Saboda haka Imam Hussein bai yadda an fara yaƙi ba sai da ya kafa hujja a kan waɗannan mutanen da kuma duk wani wanda zai zo a baya. Sai ga yau tarihi ya hakaito, kowa yana fahimta cewa lallai Imam Hussein da mutanen shi an kashe su ne mazlumai, waɗanda suka kashe su azzalumai ne, ba gaskiya suke so ba, ba addini suke so ba, duniyarsu da mulkinsu ne. Kuma hatta duniyarsu da mulkinsu da Imam Hussein ya nemi ya bar musu duniyar tasu ya tafi wani gurin su ta mulkinsu, amma suka ƙi. Har zuwa wannan rana ta 10, Imam Hussein bai gaji ba da yi wa mutanen nasiha. A ranar 10 ma aka ce Imam Hussein sai da ya fito ya same su, ya magana da su, ya musu nasiha, ya tuna musu Allah da manzan Allah, ya kuma ce musu idan duk da kuka gayyato ni, idan yanzu ba kwa ƙaunata, ba kwa son gani na a cikin ku, to ku ƙyale tafi wani gurin. Har zuwa ranar 10 ga wata ya kasance na gaya musu wannan magana, ku ƙyale ni tafi wani gurin. Suka ƙi, suka ce mishi kawai zaɓi biyu kake da shi, ko dai ka zo mu kama ka da kai da mutanen ka mu kai gurin Ubaidullah bin Ziyad, in ka ƙi kuma za mu kashe ka. Imam Hussein sai ya koma yana kiran sunan mutane yana cewa wane ka tuna kaza da kaza da kaza da kaza. Tun yana yi musu nasiha a dunkule su duka, ya koma yana ambatan wasu ƙaba'il yana cewa ku ne kaza, ku ne kaza, yana ta musu nasiha, ya koma yana ambatan ɗaiɗaikun mutane. Amma sautar suna ce mishi mu ba ma fahimta abin da kake faɗa, ba ma gane abin da kake cewa. Kawai ɗayan biyu ne, ko ka yadda ka zo mu kama ka da kai da duk wanda ke tare da kai kai ka gurin Ubaidullah bin Ziyad, in ka ƙi kuma kashe ka. Wannan shi ita ce amsar da suka kasance suna bashi wannan lokacin. Insha Allah da yake lokaci ya taho, za mu dakata a nan, a zama na gaba za mu ɗora bi iznillah. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.